Malam, an sha ruwa lafiya? Yau dai kan mun sha lafiya. Allah ya ji ɗan iyayenka, amin malam, tare da naka. Ya isa haka ba. Kuma ni matar aure ne. Mun shaƙu da wani, ka duba fa. Ta ce mun shaƙu da wani har muka je muka afka wa zina, kuma mijina bai sani ba, shine ina neman shawara. Ka ji fa, ka ji fa, ka ji wannan. Kawai ki je wajen Allah ku san yadda za ku da shi. Da farko ki san kin ci amana, kin cuci mai gidanki, kuma amanar aure kin ci amanarsa. Shi wanda ya je da ke ya ci amanar mai gidanki, ya ci amanar aure, sannan kin ci amanar Ubangiji da waɗannan gabbai da ya baki. Ki je ki kare a wajen Ubangiji da ke da Allah. Don wallahi ina gaya muku, duk wannan aikin da take, wallahi ta san haramun take. Wallahi ba kafara, ta san haramun take. Wallahi shi ma ya sani ba kafara, haramun yake yi. Me za ki turo kina neman shawara? Ke da Allah. Wallahi ita da Allah ce ma ta sani, ba wanda bai san wannan haramun ba. Wallahi ba wanda bai sani ba malam. Ita kanta ta san haramun take, kuma ta san ta ci amanar mai gidanta. Da ke da Allah, mu mun barki da Allah kawai. Me za mu faɗa a kai? Ba abin da za ka ce akan wannan. Kafin ta yi zina da wani ta sani haramun, kafin ya yi zina da ita haramun, balle da aurenki. Da aurenki mai gidanki ya barki ki aiki, kin ci amanarsa, ya biya sadaki, ajiye ki a gida har ya baki daman ki aiki, kika ci amanarsa da wani mutum. Ai girman zunubin ki ya wuce da duk kike tsammani. Nan mun karanta cikin Kitabul Kaba'ir a cewa irin wannan matar sai an tara azabar duniya za a mata gaba ɗaya saboda cin amana da ta. Mun karanta a nan shine dan rena Allah zaki turo a baki shawara, Allah shawara zai baki ya haramta kuma kice kina neman shawara? Ko Allah ne zai canza hukuncinsa yanzu ya tsaya yana baki shawara saboda rena Ubangiji da kika yi? Wallahi tallahi wannan al'umma shi yasa take cikin wahala. Na rantse da Allah, shi yasa wannan al'ummar take cikin wahala. Ba za ku rabu da tsada ba, ba za ku rabu da kaskanci ba, ba za ku rabu da talauci ba. Innakum la tazaluna bi zullin wa wannan tabargaza har yaushe? Idan ranku bai ɓaci ba akan wannan, ba abin da za a yi ma Allah ranku ya ɓaci. Wallahi in dai ranku bai ɓaci ba, duk masu sauraron nan, in dai ranku bai ɓaci ba, ba ku kishin Ubangiji ne kawai. In ka ga mutum yana dariya akan irin wannan, baya kishin Allah ne. Wallahi kana kishin Ubangiji, dole hankalinka ya tashi akan wannan. Dole hankalinka ya tashi. Yar musulma, haba jama'a, haba. Mutum ya yi irin wannan abu, ya zo kuma yana magana wa cewa a masa abin, ya san cewa abin da yake aikatawa. Ci gaba malam. Da za a yi ma Allah ranku ya ɓaci. Wallahi in dai ranku bai ɓaci ba, duk masu sauraron nan, in dai ranku bai ɓaci ba, ba ku kishin Ubangiji ne kawai. In ka ga mutum yana dariya akan irin wannan, baya kishin Allah ne. Wallahi kana kishin Ubangiji, dole hankalinka ya tashi akan wannan. Dole hankalinka ya tashi. Yar musulma, haba jama'a, haba. Mutum ya yi irin wannan abu, ya zo kuma yana magana wa cewa a masa abin, ya san cewa abin da yake aikatawa.
Ci gaba, malam.